Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyyu ba'dahu. My name is Abubakar Arama. Today we are coming the new topic, Daily Horoscope Zodiac Signs, which Malam Mubarak M. Sani TRK enlighten the people about their life, marriage, and what are they live. Akaramakallahu, bismillah.
Assalamu alaikum. Inshallah, by the grace of Almighty God, we get started with zodiac sign in daily horoscope, inshallah. Today is a day to fully think before you act, especially in personal and professional matters. Kamar yadda muka sani da ko da wani rana muna kawo muku bayanai na burujai kala-kala. To alhamdulillah, yau to sai muka ga to ya za a yi kowace rana mu dinga kawo muku bayanin yadda rayuwanku za ta kasanta. Kamar yadda idan kun bi mu a hankali za ku gane yadda muka dosa. Misali yanzu a masu burjin Aries su ne Himlu. To za mu kawo yadda rayuwarsa za ta kasance gobe in Allah ya kai mu, da irin alherin da zai shigo musu. Da masu burjin Taurus su ne wato Sauro. Amma kafin nan za mu kawo wasu shawarwari wanda ya kamata su kuma yau ne Laraba za a fa'idantu da su. Dalilin da ya sa bayanan ba za mu yi su jimilla da Turanci ba, saboda mafi yawanci masu bibiyan aikin namu Hausa suke ji. To amma kamar yadda kuka sani, za ku ga mun yi translation ɗin bayananmu gashi nan da Turanci, saboda 'yan uwa wanda ba sa jin Turanci da kuma 'yan uwanmu na ƙasashen ƙetare da sauransu za su iya bibiyan mu shawarwarin mu, tunda mun gaya muku muna iya ba Kirista ko Bature ko ma wane ne, in Allah da kowa muna iya ba shi shawara. To haka nan ma Allah ba mu iko, Larabawa su ma za mu dinga musu nasu translation ɗin. Saboda haka yau rana ce da ya kamata ku yi tunani sosai kafin ku yi aiki, musamman a cikin al'amuran wato sirrinku da ɓangaren sana'anku. Insha Allahu za ku samu buɗi tare da ɗaukaka idan kun tsaya kun yi nazari, kun ƙirƙiri menene zai kawo muku ɗaukaka a rayuwa. Ma'ana dai ku zauna ku yi nazari mai kyau, ku ƙirƙira wasu fasaha a yau Laraba. Sannan kuma a haka nan ƙirƙiran hikinkimu da fasaha zai kawo muku ɗaukaka a cikin wannan lokaci. Ya haka nan ƙirƙiran wasu shawarwari ko koyon sana'a ko wani abun da ake so a yi wato ya tasiri na dogon lokaci, wanda ana so a fara shi, ana so ya tasiri na dogon lokaci, to ku fara shi yau Laraba. A misalin da za mu ba ku, mu ma gashi wannan karatun da ku gani ai a yau ɗin muka fara, da sabon karatu ne. To saboda haka ko saka hannun jari na kuɗi, ko neman aiki ko tattaunawa mai mahimmanci. Insha Allah a wannan lokaci a samu wato buƙatar gaggawa a cikin al'amari. A wannan lokaci ba a buƙatar a sa hannun jari. Idan ba haka ba za a fuskanci akasai a ciki. A wannan rana kenan. A rana ta yau kar ka sa hannun jari, in ba haka ba za a samu akasai a ciki. Kamar yadda muka gaya, ana sa hannun jari ran Laraba, ran Litinin ne. To saboda haka za mu fara da masu burji na farko, yadda rayuwarsu za ta kasance idan Allah ya kai mu gobe. Su ne muke kiransu Aries a Turance, da Hausa muna kiransu da ɓangaren astrology muna kiransu da wannan muna kiransu da Aries a Turance kenan. Da Larabci muna kiransu da Nari, kuma su ne muke kiransu da Himlu. A Hausa kuma muna kiransu ɗabi'an wuta. Wannan burji yana da siffar rago idan ka gansa. Sannan kuma da farko sai ke cewa, as the sun transition into your sign, Today. Ya ce shi masu wannan burji za su samu jin daɗi da kuzari sosai da ci gaba, kuma za su dinga samun motsawar sha'awa da kuma wato shiri don magance wasu ƙalubale da zai zo masa a rayuwa. Yau kawai za a yi, gobe Allah ya kai mu za su ji suna cikin wannan yanayi, tare kuma da samun ƙwarin gwiwa. Sannan kuma akwai abin da zai iya wato taso musu kwatsam a gobe Allah ya kai mu Alhamis. Amma lamarin yana buƙatar tunani cikin ƙarancin lokaci. Shi abin da zai taso musu a goben yana buƙatar in ya taso akwai wani al'amari da zai zo musu ta kowane ɓangare zai iya zuwa kwatsam zai zo, amma su tsaya su yi dogon tunani a ciki. Sannan kuma a wannan rana ce mai wato mai kyau don mai da hankali akan ayyukan sirri, abin da ya danganci sirri ko shawarwari na sirri ko gudanar da wani abu wanda baka so a sani. To rana ce mai kyau wajen gudanar da wannan. Ko kuma su samu, su mai wannan burji za su iya samun wasu kuɗaɗe ta yadda ba su yi tsammani ba. Sannan kuma a gobe kenan, wani alheri zai zo musu ko na kuɗaɗe wanda ba su yi tsammanin su ba, amma ana buƙatar su tsaya su yi dogon tunani a wannan lokaci. Sannan kuma burjai ne wanda suke da kwarjini, wanda ke janyo hankalin mutane wajen, wato wannan kwarjinin yana janyo hankalin mutane. Don to ana so su yi amfani da wannan kwarjinin nasu wajen haɗin kan al'umma da kuma warware duk wata rikici idan sun san da ita ko wani ba sa jituwa da dai sauransu. Sannan a ɓangaren kuɗi akwai wato alkhairi da zai same su, wanda akwai alkhairin da zai same su, wanda za su yi wato matuƙar mamaki da zuwan wannan kuɗi. To yana da kyau su yi tunani mai kyau wajen kashe wannan kuɗi. Sannan kuma za su samu ɗaukaka a wuraren aikinsu, amma kar su bayyana wa abokan aikinsu sirrinsu. Allah zai ɗaukaka su, akwai wata daraja da za su same su a goben. Yawwa. Ko kuma idan a goben suna so su samu wani ƙarin matsayi ko su nemi wani abu, to kar su bayyanar da manufansu ga jama'a, su yi wannan abin a sirrance. In Allah da za a samu nasara. Sannan a wannan lokaci yana da kyau ku masu wannan burji ku yi tunani na dogon lokaci don faɗaɗa burinku. A wannan tunanin za ku samu ɗaukaka da buɗi a cikin shekara daga yau, daga gobe Alhamis a 20 ga watan uku a 2025 zuwa 20 ga watan uku na 2026. A gobe mafi yawancin masu wannan burji na Himlu, Aries kenan, za su fuskanci ƙarancin kuɗi. Mafi yawancinsu akwai wanda za su fuskanci ƙarancin kuɗi. Wasu kuma al'amurka da dama zai zo musu na bazata. To, kuma insha Allah mafarkinsu na alkhairi zai tabbata da yardar Allah. Kuma yana da kyau su dinga sana'ar itace, gawayi, fetur, gas kuka da gwangwan da kuma madilin da sauran aiki na kafinta da ƙere-ƙere. To sai masu burji na biyu, su ne muke kiransu da Taurus. Su kuma abin da za su riska su kuma, today marks a time for reflection. Insha Allahu za ku kasance cikin tunani, wato da haɓaka cikin al'amurkanku, tare da samun dabaran, wato tare da samun dabaru akan al'amurkan duniya. Su a gobe za su kasance wajen dabaru ya za a yi Za su ga wasu dabaru da wasu hikinkimu suna zuwa musu a ɓangaren harkokin yau da kullum na duniya. Wanda kuma idan suka yi aiki da wannan tunani mai kyau, zai sa su samu ƙarin bunƙasan harkoki. Sannan kuma za ku dinga tunani mai kyau wajen wato bunƙasa harkokinku. Za ku dinga tunani akan gyaran muhalli ko wajen kasuwanci. Za ku dinga yunƙurin sada zumunci. Dukka wannan tunani ne mai kyau wanda yana da kyau a goben in ya zo a aiwatar da shi. Dukka garin sada zumuncin sai ga wani alkhairi ya zo maka. A garin tunanin bunƙasa kasuwancin ana farawa sai ka ga Allah ya kawo ɗaukaka. Amma wato kada ku bayyanar da sirrinku wajen makusantarku. Haƙiƙa idan kuka yi haka, idan kuka yi haƙuri a yanayin da kuka samu kanku kuma kuka bi a hankali, insha Allahu zai zama muku ɗaukaka a wajen aiki ko a fannin kuɗi. Ma'ana idan aikin gwamnati kuke ko wani kamfani, yanayin da za ku tsanci kanku, to wannan rayuwanku ce. Ko saboda bayanin nan da muke yi, akwai bayanin da zai zo a rayuwanku kai tsaye a daren rayuwanku, akwai kuma bayanin da zai faru a gobe. To ana muku bayanin cewa duk abin da za ku yi a rayuwanku masu wannan burji, kar ku sa gaggawa, ku bi a hankali, za ku cimma kowane irin buri. Sannan kuma a fannin kuɗi ko wani ɓangare na kasuwanci. Sannan a ɓangare na kasuwanci za ku samu farashi wanda ba ku taɓa tsammani ba. Ko kuma a ɓangare na sana'anku za ku samu harkoki da hanyoyin da ba ku taɓa tsammani ba, wanda zai zo muku ba tsammani. Ba zato ba tsammani a cikin wato sabgarku. Ko wata hanyar da za ta taso muku wanda take ba zato ba tsammani, ta bazata, mafi yawancin ku za ku samu kuɗaɗe masu yawa. Ko wani abun alheri da za ku samu alkhairi sosai idan kuka saka hannun jari, idan Allah ya kai mu gobe Alhamis. Insha Allahu yana da kyau ku dinga motsa jikinku da maraice. Irin yamma ta yi ɗin nan, rana ta yi sanyi, to ku dinga motsa jiki tare da shiga cikin abubuwan da suke kawo wato annashuwa da kwanciyar hankali. To idan kuka shirya taro gobe in Allah ya kai mu Alhamis, to za a samu haɗin kai a cikin wannan taron. Idan ma wasu ne ake so a haɗa kansu, to za a samu insha Allahu, kuma za a samu ƙwarin gwiwa da kuma ci gaba a rayuwa da yardan Allah. Sannan kuma yana da kyau gobe idan Allah ya kai mu, masu wannan buriji na Taurus, Sauri kenan, ku kasance cikin hutu da kuma cikin natsuwa. Sannan kuma ko kuma sana'ar ku ita ce duk abin da ya danganci kayan ruwa, kayan abinci, irin su turarurruka, magunguna, dillanci, sai da abin hawa, noma da dai sauransu. Sai masu buriji na uku, su ne muke kiransu Gemini a turance. Su kuma idan Allah ya kai mu gobe 20 ga watan Maris, za ku samu haɓakar ƙirƙira da ayyukan zamantakewa a cikin rayuwarku. Kala-kala zai ta zuwa muku. Sannan kuma duniyarku mai suna Mercury tana daidaituwa da kyau, tana haɓaka a goben Allah ya kai mu. Za ku samu fasaha wajen harkokin sadarwa. Sannan idan ku ƙirƙira shi harkokin sadarwa, za ku samu ɗaukaka insha Allah, ku masu wannan buriji na Jauza'a. Yana da kyau ku ƙulla sababbin hulɗa, za ku samu ɗaukaka da yardan Allah a gobe Alhamis. Sannan za ku dinga jin wato ƙwarin gwiwa da tunani mai nisa wanda idan aka yi aiki da shi zai zama alheri, tare da zurfafa alaƙa da abokanku na tasowa ko na hulɗa, ko abokan hulɗa ko na family. Sannan ku guji bayyana sirrinku sosai Ku kiyayi wa mutane alkawari gobe. Ba ma goben ba, a rayuwarku ku kiyayi yin alkawari, musamman a ɓangaren kuɗi. In ba haka ba za a dinga samun saɓani. Yana da kyau ku yi wato ku yi tattali a rayuwarku. Banda almubazzaranci, in an samu 10 a ɓoye biyu ko uku, sai a kashe sauran ko a ɓoye rabi, saboda za ku kasance kamar masu rariyan hannu. Sannan ku gyara muhalli ko wajen kasuwanci, hakan zai kawo muku buɗi tare da ɗaukaka yayin da maraice ke gabatowa. A wannan lokacin ana so ku maza ku gyaran muhalli ko wajen kasuwancinku ko wajen shaƙatawa tare da sannan kuma ku dinga shaƙata. Wannan gyaran da za ku yi zai zama muku wani alheri a rayuwa. Sannan kuma tare da zama wajen shaƙatawa, tare da shaƙatawa, tare kuma da karanta littafin da ku fi so. Ko wato ziyarar gidan wasan kwaikwayo. Yawwa, wannan yana ƙarfafa wato hankalinku, kukan ƙara samun fasaha. Daman kuma wannan wasan kwaikwayo da harkan abin da ya danganci karanta littattafai da rubuta labarai da aikin jarida da kuma karantarwa, dukka kun ga sana'anku ne dama, da kiɗa da waƙa. A wannan rana ce don haɓaka yanayinku na rayuwarku gobe Alhamis. Sabida haka ku rungumi sauye-sauyen da suka yi daidai da wato dogon burinku na rayuwa. Sai masu burji na huɗu, su ne muke kiransu da Cancer. Su kuma suna da siffan ƙwaguwa. Su wancan Gemini za a gansu ne 'yan biyu haka suke. Sannan su wannan Cancer, tunaninku yana da wato tunaninku yana ƙara haɓaka idan Allah ya kai mu gobe Alhamis kenan. Yana da kyau ku kula da kanku wajen alaƙar harkokin, wato wajen alaƙar harkokinku, gudun samun matsala. Sannan ku kula da shiga wajen da za a yi muku illa. Ma'ana ko a gobe rana ce ta tsautsayin ku, sai kun yi kafa kafa da addu'a. Sannan ku zauna a inda kuka fi jin daɗin zama. Ku je ku yi mu'amala da yadda ku fi jin daɗin zama. Hakan zai janyo muku tunani mai kyau da kuma samun ci gaba a ranar, wato a gobenku kenan. Ma'ana za ku samu ci gaba wanda zai zama muku silan alheri a gaba. A gobe Alhamis kenan. Musamman ɓangaren iyalanku, za ku yi wato za ku fi samun tallafi a wajen wanda kuke ƙauna. Duk wanda kuke ƙaunarsa a gobe, to yana da kyau ku ziyarce shi ko a je a yi zama da shi don nishaɗi. Sannan za ku samu ƙirƙire-ƙirƙire da fasaha a zuciyarku. Sannan za ku samu dama na ƙirƙiran hanyar samun kuɗi, amma ku yi nazari da bincike mai ƙarfi kafin ku fara aiwatar da wannan al'amari na kuɗi. Kar ku je ku yi da ka. Sannan turin ta hanyar bincike ɗin nan da muke a gane maka wanne ya dace. Sannan ku kasance masu karɓar shawara, hakan zai kawo muku canji a rayuwarku a ranar gobe Alhamis insha Allah. Sannan kuma to ana buƙatar lallai to ana buƙatar lallai ku daidaita ayyukanku da inda kuke rayuwa. Ma'ana, ku yi rayuwa daidai da samunku. Kar ka ga wani ya je ya yi abu kaza, ka ce kai ma dole sai ka yi. Wannan bayanin muna kawo muku ƙaddaranku ta gobe ne da kuma ƙaddaranku ta rayuwarku.
Yadda za ku tafi da rayuwanku. Sannan a daren gobe Alhamis, in Allah ya kai mu, yana da kyau masu wannan burji na Sultanu ku samu natsuwa da kuma yin wanka da ruwa mai zafi. Hakan zai sa ku samu tunani mai kyau da kuma bunƙasa al'amuran rayuwarku. To kun ji masu burjin Sultanu, ko kuma sana'o'inku shine abin da ya danganci kayan ruwa, kayan abinci, koyarwa, soft drinks da dai sauransu, da tufafi, har da wasan kwaikwayo. To sai masu burji na huɗu, Scorpio. A masu burji na takwas, a mana afuwan, mun bar wasu burjan a masu burji, a masu mun yi rubutun a hargitse. A masu burji na takwas, ba wai duk mun manta da sauran ba ne, a haka rubutun ya zo mana, mun yi mantuwa ne, mun sa abin da mun yi shi a hargitse. To idan Allah ya kai mu gobe Alhamis 20 ga watan Maris 2025, a masu burjin Akarabu za ku fuskanci samun canje-canjen rayuwa da kuma samun cikan buri. Ku yi amfani da basirarku wajen canje-canjen tsarin rayuwarku ko kasuwancinku, da yiwuwar ku gano ɓangaren da ake samun matsala a harkokinku ko kasuwancinku ko wajen aikinku, wato don gyarawa tare da samun sababbin hanyoyi wanda za su burge abokan hulɗarku ko abokan kasuwancinku ko abokan aikinku, tare kuma da samun hulɗa da manyan mutane. Sannan ku ringa tsara tunani mai kyau, hakan zai kawo muku samun ci gaban rayuwa. Ba wai a goben ba kaɗai, a goben ma ku tsara, amma duk Akarabu ka kasance kullum cikin tsara tunani mai kyau da faɗaɗa tunaninka, to za ka dinga samun ɗaukaka. Sannan a buɗe fannin sadarwa a gobe Alhamis zai kawo muku rashin fahimta da masoyanku ta fannin kuɗi. Sannan za a samu alheri, alhairai da fa'idoji. Sannan ku kiyayi zuba hannun jari a gobe Alhamis, don ba haka ba za a samu damuwa. Sannan kuma za ku samu kyakkyawan tunani tare da gano wasu bayyanannun al'amurka, bayyanannun al'amuran da aka ɓoye muku. Yawwa, da kuma samun shawarwari masu amfani a wajen al'umma. Yana da kyau idan akwai shawarwarin da kuke nema, ku nema a gobe.
Bismillah.
Yana da kyau idan akwai shawarwarin da kuke nema, ku nema a gobe Alhamis. Sannan yin hira da abokai a yammacin gobe Alhamis zai kawo muku ƙarin haɗin kai da kuma fahimtar juna. Zurfafa tunani a gobe Alhamis da ma sauran kwanakai zai kawo muku ƙarin ɗaukaka da fasaha a rayuwarku. Sannan ƙulla alaƙa don ci gaban al'amurka banda ta kuɗi a gobe zai kawo muku alaƙa mai ƙarfi da gina gobenku insha Allah. Amma a gobe kar ku ƙulla alaƙa ta kuɗi. Sannan sai masu burji na shida, su ne Bago. Su ne muke kira su da Sumbula a Zara'u. Idan Allah ya kai mu gobe Alhamis, masu burjin Bago, Sumbula kenan, za su daidaita, za su samu daidaiton al'amurka da kuma tsara abubuwa mai kyau. Za su samu tunani mai kyau da kyakkyawan nazari mai haskakawa rayuwarsu. Sannan saboda su mutane ne waɗanda Allah ya ba su baiwar magance matsalolin mutane, shi yasa ma ake so su zama advisors Ko su zama malamai cikin sauƙi. Allah ba su wannan baiwa. Sannan kuma su mutane ne wanda tausayinsu yake sa wato a tattauna da su akan matsala, saboda Allah ya hore musu da tausayi da dabara. Sannan kuma sukan warware matsalolin mutane saboda suna da sirri. Mutane ne da Allah ya ba su sirri. Yana da kyau a gobe Alhamis su faɗaɗa ra'ayoyinsu da tunaninsu da burinsu don samun biyan buƙatan su insha Allah. Sannan sauran shawarwarin mutane zai ba su damar ba da shawara mai kyau. Ma'ana sauraron shawarwarin mutane zai ba su dama wajen ba da shawara mai kyau. A goben Allah ya kai mu yana da kyau su kasance masu ba da shawarwari ko masu neman shawarwari. Dukka yana da muhimmanci haka ma a cikin rayuwarsu gabaki ɗaya. To, a gobe rana mai kyau ce a gare su Allah ya kai mu Alhamis don tsare-tsaren hasken kasuwancinsu da kuma saka hannun jari. A kuma idan Allah ya kai mu gobe za su iya shirya tsare-tsare mai kyau da kuma saka hannun jari, za su samu ɗaukaka. Sannan kuma su kiyayi soyayya mara amfani, soyayyan ɓata lokaci. Wannan zai kawo musu asara a cikin dukiyarsu saboda nuna gwaninta. Mutane ne masu son nuna gwaninta. To in da kuɗi kuma an je ana soyayya mara ma'ana, kaga idan su samu mai son kuɗi za ta yi ta anshe musu kuɗaɗe. Kaga ta yaudare su. Sannan kuma a ƙwazonku ku masu wannan burjin Sumbula Bago yana matuƙar tasiri mai kyau a rayuwar ɗan adam. Sannan kuma yana kawo ƙofofin ci gaba a rayuwa. A da maraice idan Allah ya kai mu Alhamis, ku samu natsuwa da aikin da yake kawo kwanciyar hankali. Shi ya dace a gare ku idan Allah ya kai mu gobe da maraice, kamar tafiya mai sauƙi ko karanta littafi da suka fi da karanta littafin da kuka fi so a rayuwanku. Sannan ku mai da hankali kan noma da kuma harkar da zai zamar muku wani tanadi nan gaba a rayuwanku. Shi ma noma za ku samu alheri da shi. Ɓangaren sana'anku, lalle yana da kyau ku ƙirƙiri ɓangaren sana'a da noma. Sana'o'inku kuma su ne irin su sai da abin hawa, dillanci, a irin su sana'ar kayan famfo, bulo, tubali da turaruka, magunguna, sai koyarwa. A sai masu burji na 11 shine muke kiransu da Aquarius, su ne Dalu. Idan Allah ya kai mu gobe, masu burjin Dalu ana so su kasance masu sada zumunci da kuma haɗa kan al'umma. Hakan zai jawo muku ci gaba a rayuwa. Sannan yana da kyau ku ƙirƙiri wasu ƙungiyoyi. In Allah ya yarda za ku samu ɗaukaka. Sannan ku mai da hankali, ku mai da tunaninku da hankalinku wajen al'amurkan wato al'umma. Ku ƙirƙiri, in ma siyasa ne za ku ƙullata, in ku 'yan siyasa ce ku ƙullata a gobe, in ma buɗe makaranta za ku yi ku ƙulla a gobe. Duk wani abu da ya danganci jagorancin al'umma, masu wannan burji ku ƙulla shi a gobe. To sannan wannan zai kasance ya kasance sannan wannan zai iya fara, za ku iya fara wasan kwaikwayo a gobe ko kuma wasu wasanni na al'ada. To in Allah ya yarda za ku samu ɗaukaka shi ma. Amma ku yi taka tsantsan da a harkar kuɗi da mutane. Idan ba haka ba za a dinga samun damuwa a al'amurkanku. Ku dinga taka tsantsan da dukiyar mutane ko cin bashi. In ba haka ba kasuwanku ta tsaya.
Sannan kuma yana da kyau, wato yana da kyau ku fara ƙirƙiran hanyar sadarwa a goben Allah ya kai mu. Sannan kuma ku ringa tunani mai kyau a wajen bunƙasa rayuwarku da al'amurkan yayin da dare ya shiga. Idan Allah ya kai mu gobe Alhamis da daddare, masu wannan burji sai ku ƙoƙari ku yi wannan lokacin da dare ya shiga. Sannan ku shagaltu wajen wato ƙirƙirar sababbin abubuwa, kamar ƙirƙirar wata muhawara wacce za ta ba da sha'awa ga al'umma. Kaga in mai harkan fim ne gobe sai ka ƙirƙiri sabon fim. In mai ma menene wanda dai kake muhawara kana abu ne na tattaunawa da al'umma ko wani tsare-tsare na al'umma, sai ku fara shi a gobe. Sannan ma ku kasance kuna kawo tunani wato matsakaici mai amfani. Ya kasance tunanin naku matsakaici ne mai amfani ɓangaren inganta sana'arku da kuma abubuwa kala-kala.
Yawwa. To, bismillah. Na'am, bismillah.
To, sai masu burjin Liba, su ne muke kiransu da mizanu. Su kuma idan Allah ya kai mu gobe Alhamis, suna samun daidaito da kuma jituwa a kowane fanni na rayuwarsu. Da yiwuwar za a jawo su wajen ayyukan da suke inganta zaman lafiya. Kamar misali a goben mai yiwuwa, tunda yawanci mizanu mun yi bayanin cewa an fi so su zama alƙalai ko malamai. To idan alƙali ne, mai yiwuwa a goben za a kira shi wajen sulhunta wasu ko a kawo masa wata shari'a. Idan kuma malami ne, za a zo masa da wani kes da ya danganci daidaiton al'umma a goben Allah ya kai mu Alhamis. Sannan kuma idan suna samar da haɗin gwiwa da shawarwari ga al'umma, wannan zai haifar musu da ci gaba a rayuwa. Su masu burjin mizanu, shi yasa da yawansu za ka ga sun fi so komai ya daidaita. Duk abin da za a yi da su, za ka ga sun so komai a ga an daidaita. Shi yasa ma da yawa a bar su a ya zamana a cewa sun yi alƙalanci ko malinta ko kuma su yi aikin banki. Shi ma nan an ɗora su ɓangaren kuɗi, za ka ga sun iya control ɗin harkan bankin ta yadda ba za a samu matsala ba. Ko kuma su ma su yi aiki na jarida haka, a sa a ajiye su wajen faɗakarwa da dai sauransu na shawarwarin al'umma. Sannan kuma yana da kyau a gobe Alhamis su natsu kuma su tsaya a kan adalci idan an zo musu da wannan abu, ko kuma idan ma ba Alhamis ɗin ba, duk sanda an zo musu da abu a rayuwarsu, abin da ake buƙata kenan. Tsayuwa cikin adalci, wannan zai kawo musu ci gaba da ɗaukaka a rayuwarsu a kan al'amurkansu. A fannin kuɗi, yana da kyau wato su dinga shawarwari a kan al'amurkan kuɗi. Ma'ana in dai sabga ta kuɗi ce, kas su kuskura su dinga yin sadaka, saboda suna da ƙaramin tunani akan kuɗi. Su dinga samun abokan shawara. Sannan kuma mutane ne wanda su duk abin da za ka yi da su, sukan so su nuna maka cewa su wayayyu ne, sun waye. Kuma mutane ne wanda suna so su ga mutum mai ƙoƙari da fasaha, sukan so shi sosai. Kuma idan Allah ya kai mu gobe, za su zamo cikin fasaha da kuma himma da ƙoƙari, kuma ana so su yi aiki da wannan fasahar nasu wajen inganta ci gaban rayuwarsu da kuma al'umma. Sabida haka, kuma yana da kyau su kasance ku masu wannan burji na shi Liba, shi Mizanu, ku kasance masu ƙirƙiran fasahohi, wato a wannan gobe, a ranar gobe Alhamis. In Allah ya yarda, wannan ƙirƙiran fasahan zai zama muku ɗaukaka a rayuwanku.
Yayin da yammaci ke gabatowa, idan Allah ya kai mu gobe, ku haɗa hannu da fasaha, ma'ana ku haɗa hannu da ma'abota fasaha ko kuma ma'abota kiɗe-kiɗe, ko kuma ku shirya wani taro na walima, saboda rana ce ta samun daidaito a gare ku. Duk wani abu da kuke so, ko kuna so ku daidaita da wasu, ko kuna so a kana mizanu kai mawaƙi ne, kana so ka ƙirƙira waƙa ta ɗaukaka, ko kai mai harkan fim ne, kana so ka ƙirƙire shi ta ɗaukaka, ko kai mai wata sabga ce ta sadarwa, ko ma menene kake a matsayinka na shi wannan burji na mizanu, to za ka yi ƙirƙiransa gobe, amma musamman ma da maraice. Insha Allahu, wannan shine ƙarshen program ɗinmu na yau. Kuma wannan program ɗinmu mai suna Daily Horoscope of Zodiac Sign. Insha Allahu kullum ne za mu dinga kawo muku da yardan Allah. Shi yana bayani akan yanayin da mutane za su dinga kasancewa a yau da kullum. Yanayin da muka kawo gobe yadda za su kasanta, shi kuma na jibi daban. Yawwa, sai dai a wannan bayanan namu mun ɗan faɗaɗa bayanai, mun kawo musu shawarwari a rayuwa, wanda shi kuma zai amfane su har abada. To da haka muke sanar da masu buƙatar a fidda musu nasu, ko wanda ba su samu daman kallon bidiyo ba, suna so a fidda musu nasu na wata rana, ko na goben ko na jibin, wanda kuma ba su da daman kallon bidiyo, to za su iya tuntuɓar mu, ko masu buƙatar ma su san shi kansa nasu burjin, saboda ana taɓa ɗan burji wasu ba sani ba, da kuma masu buƙatar a musu fassarar tafin hannu, saboda wasu ƙaddararsu a tafin hannunsu yake, don gane ya rayuwarsu za ta tafi, da kuma masu buƙatar fassarar mafarki da dai sauran shawarwari na aurarraki da muke badawa da sauransu. Kuma har yau dai muna faɗa, masu buƙatar su ba marasa ƙarfi ko talakawa gudunmawa a wannan gidauniya ta mai albarka za su iya tuntuɓar mu insha Allahu, kuma za su iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ko ta kira. Kuma masu buƙatar a musu magana na aure, suna so su gane, suna so a musu dalili na aure, za su iya cike fom su ba mu sunansu. In Allah ya yarda, in samu wanda ya dace da ita ko wanda ya dace da ko wacce ta dace da kai, za mu gaya muku. In Allah ya yarda za mu kuma abin da ya dace, wanda aka ga abin da alkhairi da kuma nasara. Sannan masu harkar crypto currency, masu buƙatar a fidda musu wani blockchain inda in sun sa hannun jari zai zama musu ɗaukaka. Allah da za su iya tuntuɓar mu su ma da yardan Allah. Kuma wanda sun ba mu kuɗi mu musu bincike ba musu ba ko wani aiki, to da Allah su kira su mana tuni, saboda muna mantawa, duk da dai ana yin list, amma ko da an sa ka a list, tuni yana da muhimmanci saboda yawan mutane. Sannan kuma kar dai ku manta, wannan ilimi da muke bayaninsa ya zo a cikin Alkur'ani mai girma, kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi bayani, ya ce: "Wallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi yufassilu ayati liqaumin ya'lamun." Kuma ya ce: "Tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira." Kuma ya ce: "Wa ja'alna fis sama'i burujan wa zayyanaha lin nazirin." Qur'ani mai girma ya kawo bayanai da yawa a cikin burji da tauraron ɗan adam da kuma yanayin duniya. Saboda haka, kuma wasu karatuttukan za ku ga mun kawo muku, mukan ɗauko astrology na ɓangaren Turai, mukan fito muku da shi a Hausa. Wani kuma na ɓangaren Larabci ne muke fidda muku. Yasa za ku dinga jin abun gasu nan daban-daban. Wassalamu alaikum warahmatullah.